الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhlaqul Musallin, wanda wannan shine darasi na 19 a cikin wannan littafi mai albarka. A wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Zaki, Kano a Najeriya, yau muna 17 ga Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani ko hijira ta 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 miladiya ta 2022. Har yanzu muna nan muna magana akan akhda'ul alqawliya inda al-qiyam wal qira'a. Kafin sannan akwai sanarwa ta Malam Musa da yake gabatar da karatu arba'una ne ko na masallaci. To ya ce a wannan mudatar akan ko ba zai samu damar gabatar da karatu wannan satin ba, sati guda biyu. A ga alama sai bayan sati 2 insha Allah zai ci gaba da karatu. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun fara karanta kurakurai wanda suke kauliya, wanda ake faɗa a lokacin kiyama da karatu. Ma'ana alkiyama shi ne tsayuwa da kuma lokacin da ake cikin wannan karatu na sallah. Mun ji kuskure na farko a wannan ɓangare. Gabar da za mu tashi a kansa shine maganar a Imamu Shafi'i da yake cewa qala Shafi'i radiyallahu anhu: wal waswasatu fi niyyati salati wa taharati min jahalin bi shar'i aw khabalin bil aql. Mun karanta wannan ko? A Imamu Shafi'i yake cewa furta niyya ta sallah shine waswasa, furta wannan niyya ta sallah. Yace wadda harati da lokacin da za a yi tsarki, alwala ko wanka da makamancin wannan, min jahalin bi shar'i, wanda yana daga cikin jahiltar shari'a, aw khabarin bil aqli, ko kuma lalacewa ta hankali, akwai alama ta hauka a tare da mutum a cikin wannan. Shine abin da Imamu Shafi'i ya faɗa. Bayani ya riga ya gabata a wannan. Wa qala ibn Abi al-Izz al-Hanafi, wa Ibn Abi al-Izz al-Hanafi yake cewa lam yaqul ahadun min al-a'immati al-arba wala Shafi'i wala ghayruhu bi ishtirati talaffuz bin niyya. Imam Shafi'i wala ma'ana lam yaqul ahadun min al-a'immati al-arba, ɗaya daga cikin a'imma arba ɗin nan, shugaban mazhabobi guda huɗun, ba wanda ya faɗa, wala Shafi'i ko Shafi'i, wala gairuhu ko waninsa, bi ishtirati talaffuz bin niyya, da sharɗancin furta niyya. Gaba ɗayan su a'immatul arba ɗin nan ba wanda ya ce sharaɗi ne sai an furta niyya idan an zo yin sallah. Haka Imamu Shafi'i da waninsa daga cikin malamai. Wa inna man niyyatu mahalluha alqalbu bi ittifaqihim, kadai abin da yake ita niyya mahallinta shine zuciya, da ittifaqin su gaba ɗaya su malama, kamar yadda ya zo a cikin ma'ana al-ittiba. To kaga wannan sai ya sake fito mana da cewa at-talaffuz bin niyya ba abin da yake karɓaɓɓe ne a wajen waɗannan malamai ba. A'immatul arba gaba ɗayan su da Imamu Shafi'i da wasu daga cikin malamai ba san abin da ake nufi da furta niyya ba lokacin ibada ta sallah. Abin da aka farar da shi ne a bayansu. Wa qad waradatin nusus as-sahihatu sabitatu, ya ce haƙiƙa nasoshi sun tabbata wanda suke ingantattu, Tabbatattu daga anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, li ta'ayyada zalika, domin su ƙarfafa haka. Wa hiya kasiratun la tuhsa. Mala ya ce suna da yawa, ba za su iya rabuwa ba. Me ake nufi da cewa nasoshi sun tabbata wanda suke ingantattu tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke kadin ma'ana suke ƙarfafa wannan ra'ayin cewa niyya ba a furta ta? Yace suna da yawa, ba za su iya lissafuwa ba. To amma zai baka misali ko da guda ɗaya ne ko biyu. Sai ke cewa an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha radiyallahu anha tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu bitakbir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallarsa da kabbara. In zai shiga sallah sai ce Allahu akbar. Falau kana hunaka talaffuzun la ruwiya zalika anhu. Yace da akwai wani abu da yake na furta wata niyya ko wani abu, da an rawaito hakan daga gare shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha sai ke cewa manzo Allah yana buɗe sallarsa da me? Allahu akbar. Bayan iqama, kamar yadda aka sani iqama da ake ta sallah, to yana gama iqama kawai sai ta da kabbara, kabbara harama, takbiratul ihram. Ba wani abu da yake faɗa, nawaitu kaza, nawaitu kaza, babu wani. Wa kadhalika inda ma 'allama al-musi'a salati, haka ma lokacin da ya sanar da wannan mai bata sallan nan tasa. Qala lahu, sai ya ce da shi, idza kunta ila salati, idan ka tashi zuwa sallah, fa asbibi, ma'ana fa asbigi wudu'a, ka kyautata alwala, kai alwala mai kyau. Sun mastaqbil al-qibla, sannan ka fuskanci al-qibla. Fa kabbir, sai kai kabbara. Kaga abin da ya gaya mai kenan. Yace idan ka tashi zuwa sallah, bayan ka kyautata alwala, ka yi iqama, ka fuskanci al-qibla, to fa kabbir, sai kai kabbara. Bai ce kai niyya, ka furta niyya. Sun makara, sannan ka yi karatu, karatun Fatiha. Bayan karatun Fatiha, wanda zai biyo bayan su shine karatun sura. An gane ko? Fa qawlu fa kabbir, malam yake ta faɗin da yake faɗa a nan da yake ce masa ka yi kabbara, to ji kulla kalami ba da istiqbali min talaffuz bin niyya. Yace wanda yana kore dukkan wani zance da aka ce in ka fuskanci alƙibla kabbara za ka yi, ba wani lafazi da za ka faɗa. Wani yana kore dukkan wani lafazi. To shine yake to yana kore dukkan wani zance a wannan ɓangare bayan fuskantar alƙibla min talaffuz bin niyya, ɓangaren abin da ya shafi furta wannan niyya. Walau kanat alwaswasatu aw tahriku shafatayn huwa al-mashru'u la amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allazi allamna kulla shay'in hatta al-qira'at. Yace da ya kasance wannan waswasatu, ma'ana zancen da ake koyayyen zance shine waswasatu a nan, koye niyya da faɗarta a sirrance, to da wannan ya zamto, ko kuma motsa harshe wajen faɗarta, da ya zamto abin da aka shar'anta ne, to lallai tabbas da Annabi ya sanar da shi wannan, da ya umarce shi da yin haka. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu komai, hatta al-qira'at, hatta shiga ban ɗaki, ladabin shiga ban ɗaki da yadda ake shiga ban ɗaki da komai da komai, face sai da ya mana bayani. To magana da malam yake a nan, da ya zamto wannan furta niyya ko motsa harshe wajen furta niyya abin da aka shar'anta ne a musulunci, to lallai tabbas da manzo Allah ya sanar da mai bata sallar nan tasa a wannan lokacin. Wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi ya sanar da mu komai na addini, hatta ne biyan buƙata, shiga ban ɗaki, sai da aka nuna maka ga yanda za ka shiga, in ka shiga ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Wannan shi ne kuskure na biyu, na farko kenan, ƙarshen na farko kenan. Na biyu, alƙawlu bi wujubi muqaranati niyya litakbir. Waɗanda suke cewa wajibcin haɗa niyya da kabbara. To akwai malaman da ko wasu da suke Wajabta hakan cewa sai ka zo za ka yi kabbara, za ka ce Allahu akbar, sannan za ka yi niyyar sallar da za ka yi. Dole kai muƙarana, haɗa niyyar sallah da kabbara haram. Wannan shi ma yana daga cikin kuskuren fahimta da wasu daga cikin mutane. Wa ba'dun nasi yaqulu bisti ma'ana bisti babi zalika aw wujubi. Yace wasu daga cikin mutane suna faɗar mustahabbancin haka, ko kuma wasu ma suna cewa wajibcin hakan, wajibi ne a yi haka wajen niyya, wajen kai niyya a haɗa ta da kabbara harama. Wasu sun ce mustahabbi ne, wasu sun ce wajibi ne ma. Wa haza mahalu akalan, ya ce wannan ɓangare ne da aka yi jayayya da abin da yake na hankali. Li'anna takbira wa talaffuz bihi la budda an yakuna maqudan bil qalbi. Domin ita wannan kabbara din da furta wannan kabbara din, babu makawa sai ya kasance dama yana ɗamfara da zuciya ne lokacin da za a yi shi. Dama labudda an yakuna maqudan bil qalbi, dama ka kudurta hakan a cikin zuciya lokacin da za ka yi. Fa kaifa yasihu wa qad shagala al-qalbu bin niyya? Yace to ta yaya hakan zai inganta alhalin zuciya ta riga ta shagalta da niyya dama tun a farko? Wata ammal zalika wata bassa, ya ce kai duba da wannan, ka lura da wannan magana, ka yi tunani akan haka. Saboda me? Li'anna takbira wa talaffuz bihi, domin kabbara da furta wannan kabbara din, labuda an yakuna ma'qudan bil qalbi, babu makawa sai ya kasance ta dama ka kudurta hakan a zuciyarka. Da ka kudurta hakan a zuciyarka, sannan kuma ka zo ka faɗa a fili. Fa kaifa yasihu wa qad shagala al-qalbu bin niyyati? To ta yaya zai inganta a ce zuciyarka dama ta shagalta da niyyar sallar da za ka yi, a ce sai ka faɗa? Ta yaya hakan zai inganta? Sai ce fata ammal zalika wa tabassa, ka lura da hakan kuma ka yi tunani akan wannan al'amari. Qala ibn Abil Izz al-Hanafi, ibn Abil Izz al-Hanafi yake cewa qala Shafi'i radiyallahu anhu, Imam Shafi'i ya faɗa, Allah ya daɗe shi, ya ce la yajuz ma lam yakun dhikru al-lisani muqarinan lil qalbi, wa aktsaru an-nas ajizuna an zalika bi itirafihim, wallazi yadda'i al-muqaranata yadda'i ma yarudduhu sahihul aql. Imam Shafi ya ce la yajuz, baya halatta, ma lam yakun dhikru al-lisani muqaranan bil qalbi, matuƙar wannan zikirin bai kasance an haɗa shi da zuciya ba. Zikirin da za a yi na shiga wannan sallah ɗin kenan ko a takbir, to baya halatta matuƙar dama bai zamto yana haɗe da zuciya. Wa aksarun nasu ajizuna an zalika bi itirafihim, ya ce da yawa daga cikin mutane suna gajiyawa akan hakan saboda abin da suka sani. Wallazi yadda'i al-muqarana, ya ce dukkan wanda yake da awar za a haɗa wannan kabbara ɗin da kuma niyya, yadda ima ya rubutu sahihul aql, yana da awar abin da hankali wanda yake ingantacce yake raddinsa. Hankali wanda yake ingantacce zai yi raddin wannan al'amari. Ala ayi hal, abin da ake nufi shine dukkan malamai sun tafi akan cewa babu maganar in ka zo sallah sai ka furta niyya da waitu salatu kaza ko da waitu kaza, babu wannan, domin bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ko wajen sahabbai gaba ɗayan su ko ɗaya daga cikin a'imma ma na ƙasa ƙasa, a'immatul arba ɗin nan da magabata, ba a samu cewa idan ɗaya daga cikin su ya zo gabatar da sallah zai yi wannan niyya ɗin ba. Niyya muhallinta zuciya, innamal a'malu binniyat. Kowane ayyuka suna da niyoyi, kuma abin da ka kudurce a zuciyarka da shi Allah yake amfani. Ba buƙatar sai ka furta a fili ko ka furta da harshen ka ya motsa, babu buƙatar wannan. Inna Allah alimun bi zati sudur. Allah masani ne da abin da yake cikin kirazan mutane. Duk abin da yake a zuciyarka Allah ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Haka Allah ya ce.
Idan kuka bayyana zance ko ba ku bayyana ba, fa inna ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san sirri da kuma abin da ya buya. To duk ya san wannan. An gane ko? To shine fa inna ya'lamu sirra wa akhfa. Sannan kuma wasu ayoyi da yawa suna nuna mana cewa abin da mutum ya bayyana da wanda ya ɓoye duk ɗaya ne a wajen Allah madaukakin sarki, babu bambanci. A kuskure na uku, aljahar wa tashwish fi takbiratul ihram wa ghairi. Bayyanawa da kuma tashwishi shine hayaniya, cakuɗa sauti a cikin kabbara harama da waninta. Me ake nufi da wannan? Shine misali lokacin da za a tada kabbara harama sai masallaci ya kauri da ƙarfi, kowa ka ji yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, za a shiga sallah, masallacin ya kauri. Ko wata kabbara daga cikin kabbarori na sallah ma ba wannan ba, kamar kabbara da za a yi a tafi misali sujjada ko a ɗago daga sujjada, wani sai ya faɗa da ƙarfi alhalin ba shi ne liman ba. Ko za a ɗago daga sujjada, a irin wannan wani sai ya ɗauka limamin ne ya ɗago, ka rikita shi. To shi yasa ba a san ɗaga murya a lokacin da za a yi kabbara ko ta shiga sallah ko ta cikin sallah, saboda kada ka ruɗa sauran ma'amu. Wani zai ɗauka limamin ne ya yi kabbara, sai ya ɗago kuma sai ya ga ba shi ba ne. To shi yasa ya ce bayyanawa da kuma cakuɗa wannan kabbara ta harama da wani ma daga cikin kabbarori da ake gabatarwa. Wa hadha al-khata'u yaf'aluhu mu'dhamul musalli. Yace wannan kuskure da yawa daga cikin masu sallah suna gabatar da shi. An gane ko? Fa iza kabbara al-imam irtafa'at al-aswat min al-ma'mumin hatta yasma'aha man yamuru bi kharij al-masjid. Yace idan liman ya kabbara ta shiga sallah, sai ka ji sautuka sun dagu, ma'ana an samu sautuka sun yi sama, kowa yana ɗaga murya daga mamu, har wanda yake zai wuce ta wajen masallaci zai jiyo wannan saututtuka na wannan bayan Allah. Bal inna ba'da nas da kalal masjid. Yace bar ma dai wani daga cikin mutane da kalal masjid da zai shiga masallaci. Wannan su fi sujudihim, a lokacin mutane suna cikin sujadarsu. Fa kabbara takbiratul ihram, sai ya kabbara ta kabbara harama ta shiga sallah, da ya dukula fi salat, domin shiga cikin wannan sallah din. Fa zannan nasu annahu al-imam, sai mutane su yi zaton cewa fa limami ya yi wannan kabbara, tunda duk an yi sujjada, shi kuma ya shigo daga baya ya samu mutane ana sujjada, sai ya kabbara da ƙarfi ta shiga sallah dan ya jona sallah tare da su. Sai mutane su zaton cewa fa liman da ya kabbara. Fa rafa'u ru'usahum, sai suka ɗago kansu. Falamma ra'aw al-imama ma zala sajidan, yayin da suka ga liman bai wuce ba yana sujjada sa, ba shi ya ɗago ba, sajadu maratan ukra, sai suka sake yin sujjada karo na biyu. Kaga yasa sun yi wani abu, sun yi ƙari a cikin sallar su, sun yi rafkan ba. Fal jaharu bi tilka tariqa al musmi'ati lil akirina la yasi. Yace bayyanawa da irin wannan hanya wacce ake jiyar da wasu, irin bayyana wannan kabbara da zaka jiyar da wasu na kusa da kai lokacin da zaka shiga sallah, ya ce wannan bai inganta illa lil imami faqat, sai ga liman kawai. Nazarin lima ya tarattabu alaihi min mufsadatin azima, saboda abin da yake rattabuwa yake jerantuwa akan irin wannan kabbara idan an yi na daga barna mai girma da yake janyowa. Wa huwa makhalifu lima kana alaihi sahabatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya saba abin da sahabban annabi sallallahu suka kasance a kansa. An gane ko? Wanda ya saba abin da sahabbai suke kansa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama kaman abin da mutane suka mai da shi al'ada. Wani ya shigo masallaci, mutane suna ruku'i ko suna sujjada, sai ya kabbara da ƙarfi, Ya sanya wa mutane shakka, sai a ɗauka limamin ne ya ɗauko. Kaga wannan kuskure ne. Abin da ya kamata shine in ka shigo masallaci ka riski liman da ma'amu suna wani rukuni na sallah, ba a ɗaga murya, sai dai ka yi wannan kabbara ɗin, ka yi ta yadda ya sauka a hankali, ka jiyar da iyakanka, kada ka ɗaga sauti. Ɗaga sautin yakan janyo wasu matsaloli da kuma barna da yake janyowa mai girma, kamar yadda malam ya faɗa. Liman ne ya kamata ya ɗaga murya, domin shi ya kamata ya ɗaga murya ma mu su san cewa ya tafi wani rukuni ko ya ɗago daga wani rukuni. Wa qala Nawawi, Imam Nawawi yake cewa amma ghairul imami, amma wanda yake wani liman, fa sunnatu, abinda yake sunna, al-israru fi takbiri, sirranta wannan kabbara ko ta shiga sallah ko ta cikin sallah ɗin gaba ɗaya. Sawa'un al-ma'mu, shin ya kasance wannan mutumin ma'mu ne mai bin liman, wal munfarid, da wanda yake sallah shi kadai. Wa adna al-israru an yusmi, ma'ana an yusmi'a nafsa, wanda yake mafi kasa kasa wajen sirrantawa shine mutum ya jiyar da kansa. Kabbara da zaka jiyar da iyakan wannan ka ba zai ji ba ma. Shine abin da ake nufi mafi karanci wajen sirrantawa. Idza kana sahihu sam, idan ya zanto mai ingantaccen ji kenan, jin sala yana kunnen sa lafiya yake, ba shi da wata matsalar kunne, gwargwadon yadda zai jiyar da iyakansa. Sahihu sami, mai ingantaccen ji. Wala aridun indahu bil lagabi wa ghairi, babu wani abu da zai bujuro daga gare shi na daga shakuɗa wani abu da zai kawo zai sa wa mutane rikici ko makamancin wannan wajen ɗaga wannan sauti. Kaga shi daga yau sai fahimci cewa wannan kuskure ne abin da mutane suke yi. Idan mutum ya shigo zai bi liman sallah ya ɗaga murya kabbara shiga sallah, ko idan liman yana zai tafi wani rukuni ana cikin sallah za a tafi rukuni, Allahu akbar, liman ya ce, kai ma ka ce Allahu akbar da ƙarfi kamar yadda ya faɗa. Kaga wannan kuskure ne. Liman kaɗai ya kamata ya ɗaga murya, sai dai idan da buƙata kamar yadda za mu ji nan gaba, kamar an ɗauke wuta ko kuma sahu ya yi nisa na nesa ba sa jiwa, sai a samu mutum ɗaya ya ɗaga sauti don ya isa wa na baya. Idan ɗaya bai isa ba sai a sake samun mutum na biyu. Idan na biyu bai isa ba sai a sake samun na uku, gwargwadon yadda wannan a buƙatar ta taso ko. To shi ne, an gane ko? To shi ne sai yake cewa kai kuma can
Da shi ne shi.
An gane? To shine inda hula min lagabi wa gairi. Wa hadha amun fil qira'ati wat takbir. Wanda ya ce yana ɗaukar a ɓangaren abin da ya shafi karatu da kabbara, kabbara haram ko ta sallah ma gaba ɗaya. Me ake nufi da karatu? Kamar misali wanda ya zamto ya samu raka'a ɗaya ko biyu tare da liman, to bayan liman ya yi sallama, kaga ai za a ciko mutane da yawa za su ciko sallah. To kada mutum ya ɗaga murya wajen karatunsa na ciko sallah ya damu na kusa da shi. Kowa ya yi gwargwadon iya jiyar da kansa, kada ya cakuɗa karatun wani da wani, ya cutar da wani, ya dabarbara shi, ya kasa karatu. To kama ba kamar yadda ake wasu mutanen ba, da zarar an tashi za a ciko sallah zai ga an kauri, an cika kunne. Kaga wannan kuskure ne wajen karatu. Shi ma yana da kyau ka jiyar da iyakanka da kabbarar da ake. Wa tasbihu fi ruku'i wa ghairi, da tasbihi a cikin ruku'i da waninsa. In an yi ruku'i a cikin sahu na kusa da kai, kada ka dinga yi da ƙarfi ka damu na kusa da kai ka hana shi, ko wani baya iya abun nan in akwai sauti a kusa da shi. Subhana rabbiyal azim a fili da ƙarfi ka damu na kusa da kai, kuskure ne, ba a yin wannan. Ka yi ƙasa ƙasa ka ji yadda iyakanka domin ka kiyaye haƙƙin maƙocinka. Haka sujjada, in ka yi sujjada subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, nan ma ka yi ƙasa ƙasa, kada ka damu na kusa da kai na damanka da hagu. Wannan shine abin da malai yake nufi, duk abin da zai zama su ya janyo tashwishi da aljahar wa tashwishi, bayyanawa da kuma cakuɗa al'amura na mutane, to ka nisance shi.
Ba ma wai tasbihi na ruku'i ba da sujjada, hatta sauran abubuwa shine ya ce wa gairi. Wata shahudu, haka ma tahiya, in an zo tahiya wani sai ya da ƙarfi, na kusa da shi yana ji, ya damu na kusa da shi ya kasa yin tahiya saboda yadda yake da ƙarfi. Wannan shi ma kuskure ne, ka yi ƙasa ƙasa. Wasalamu, da yin sallama, in za ka yi sallama ka yi a hankali, assalamu alaikum, assalamu alaikum, na kusa da kai. Waddu'a, da addu'a, shi ma za ka yi, ka yi a hankali, kada ka damu na kusa da kai, ko addu'a a cikin sallah ko addu'a a wajen sallah yana iya ɗauka. Domin haka idan da sallah ana addu'a, wani shi ma zai addu'a, wani shi ma zai addu'a. Idan kana yi da ƙarfi, wani yakan iya dabarbacewa, ka dame shi ya kasa yin addu'a ɗin, ka sanya masa wasu wasu. Sawa'un wajibuha aw nafluha, shin ya kasance ta wajibinta ko ta nafila ta me kenan? Sallah ko ake magana, sallar da ake magana ta wajibi ce, sallar farilla ko kuma ta nafila. Duk wanda hukunci yana iya ɗauka wajen kiyaye daga sautin da cutar da ƴan uwa, kiyaye haƙƙin maƙoci. Wa qala Shuqairi: wal jahr wat tashwish bi takbirati al-ihram bid'atu. Imam Shuqairi yake cewa bayyanawa da kuma cakuɗa wannan kabbara ta harama ta shiga sallah, wannan bid'a ne. A samu daga sauti, wannan ya daga murya, wannan ya daga murya, a cakuɗe, a cakuɗa abubuwa, a ruɗe masallaci, a kaure. Yace wannan sabon abu ne da mutane suka kirkiro shi wanda ba a same shi ba a magabata. Wa qala Sheikh Ali Mahfuz, Sheikh Ali Mahfuz yake cewa wa min al-bid'il makruha fi salati, yana daga cikin bid'o'i makaruhai wanda suke abin ki a cikin sallah, rafu sauti haisu yutlabul israr, shine daga sauti a lokacin da aka nema daga gare ka ka sirranta wannan sautin. Kal jahar bil ista'aza, kaman bayyana ista'aza, a'udhu billahi, a cikin sallah. Aw du'a'ul istiftah, ko addu'ar istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Aw tasbihi, ko tasbihi na ruku'i ko na sujjada. Yace dukkan waɗannan abubuwa daga sauti wanda an buƙace ka, an nema daga gare ka ka sirranta, kaman bayyana ista'aza a sallah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a fili, Bismillahir rahmanir rahim, kaga ba a buƙatar wannan. Ko kuma addu'a, du'a istifta kenan, ita ma a sirranta ake yin ta. Ko tasbihi a cikin ruku'i ko sujada. Yace fa inna zalika lam yakun ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, domin hakan bai kasance a zamanin annabi ba sallallahu alaihi wasallam bayyanawa, wala ashabihi, ko a zamanin sahabbansa radiyallahu anhu, wala salafu salih, haka ma a magabata na ƙwarai bai kasance ɗabi'a su kenan ba. Wa haula'i qudwatuna ila Allah ta'ala. Mala ya ce waɗannan su ne ababen koyin mu zuwa ga Allah madaukakin sarki, su za mu koyi da su dan mu bauta Allah madaukakin sarki. Fa in lam naqtadi bihim fa biman naqtadi. Yace to idan ba mu koyi da su ba, da wa za mu yi koyi? To kaga su ne abun koyi. Daga sahabbai akwai tabi'ai, atba'u tabi'in, haka suka biyo baya. Mafi alkhairi khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin karni, zamani da mutanen da suke ciki, shine zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya rayu a ciki tare da sahabbai. Wanda yake biyo masa a alkhairi da daraja shine wanda suka biyo bayan sahabbai, tabi'ai. Sannan wanda suke biyo musu a daraja su ne wanda suka zo bayan tabi'ai, atba'u tabi'in. Sannan mafi wanda suka biyo bayan su, haka daraja take ta raguwa, take ta raguwa, gwargwadon yadda aka nesanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine abin da ya zo a cikin addinin musulunci da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a daga sauti wajen ista'aza a cikin sallah, ko wajen addu'a ta buɗe sallah, ko wajen tasbihi a cikin ruku'i ko sujjada, da asiranta ake yin wannan. Ka jiya da iyaka shine abin da makaranta a baya, ya ce gwargwadon mafi ƙarancin jiyar da kai A mafi ƙarancin kai sirrantawa shine ka jiyar da iyakan. Idan ya zama mutum yana da lafiyayyen kunne, ba shi da matsalar kunne, shine abin da zai iya jiyar da iyakansa. Haka wajen karatu nan ma an yi magana, nan ma za ka yi karatu saffa-saffa iya jiyar da kanka, musamman idan ya zamto akwai sauran al'umma suna ciko sallah ko kuma wani yana wata ibada ma ba sallah ba, to sai ya zamto ka yi ƙasa-ƙasa ba tare da ka takura ɗan uwanka ba. Wannan shine abin da ake nufi da kuskure na uku. Na huɗu shine at-talhin wa tamdidu bit takbiri wa taghayyir ma'ana. Lahani da kuma wa tamdidu shine a yi madda mai tsanani, a ja madda fiye da ƙa'ida, tamdid kenan. Amma ana jan madda, madda shida shine mafi yawa, mutum sai ya ja madda 10 ko 15, tamdidi kenan. Bin takbir wajen kabbara, wa taghayyirin ma'ana da kuma canja ma'ana. Kamar misali za mu ji yadda mala yake ba mu bayani. Kamar misali idan mutum zai zauna ta ya sai ta Allahu akbar, ko dan ya bai bambanta cewa wannan tahiyya ce, to na ka samu wannan ka canza ka'idar larabci, sannan kuma ka zo da bid'a. Duk kabarbari na sallah ba a bambance su, duk iri ɗaya. Shi ne ce lahani da kuma jan madda fiye da kima da canja ma'ana wanda ake yi, to shi ma wanda yakan iya kasancewa ko huwa min al-akhda'i allati jarat ala alsinati al-a'imma. Yace wannan yana daga cikin kurakurai wanda yake gudana a harasan wanda suke limamai. Bal inna ba'dahum yuqilu zalika inda takbiratu tashahhud al-awsat wal akhir. Yace bari ma dai wani daga cikin limaman akwai wanda yake tsawaita wannan hakan ita kabbara, musamman lokacin kabbarar tahiya ta tsakiya ko tahiya ta ƙarshe. Li ilamil musallina bil julusi duna al, domin wai ya sanar da masu sallah fa zama za a yi ba tsayuwa za a yi. Sai ya bambanta kabbararsa a tahiya ta farko ko ta biyu. Wa hadha mukhalifun li qawaid at-tajwid wal arabiyya. Malai wannan ya saba wa ka'idoji na tajwidi da kuma larabci. Waƙa ya ce wata kallamana an zalika fi aqda'il mu'azzinina faraji. Yace mun yi zance, mun tattauna akan haka, idan ba ku manta ba, a kurakurai na kiran sallah. Na haka ka koma can ka je ka karanta irin kurakuran da ake na talhini ɗin nan, a allahan ko wa talhin da waye da waye aka duk mun yi su a baya. Ce to idan ba ku manta mun tattauna wannan magana a kurakurai na masu kiran sallah. Shine idan mutum ya zo tahiya ta farko, limamin sai ce Allahu akbar, ko tahiya ta ƙarshe Allahu akbar, sai bambanta. To sai ce duk wannan yana daga cikin kuskure da mutane suke yi, ya saba ka'ida ta tajwidi da kuma ka'ida ta larabci, kamar yadda Shufairi yake cewa wa tamdidu takbiratul ihram, jan wannan madda ta kabbara harama, ka ja kabbara harama kai mata madda, ka qauli ba'di zawai shuru'i wal hawashi min muta'arrik, ma'ana min muta'arriki lil muta'arrikina alladhina la yaquluna ko la yaqulu ala aqwalihim fid dini. Yace kaman yadda wasu ma'abota sharhi da wanda suka kawo a hashiya ɗinsu, irin ƙasar littafi shine hashiya, ɗan sharhi nan da ake. To ya ce kamar yadda faɗin wasu daga cikin masu sharhi da wanda suka kawo a hashiya ɗinsu bi muta'arrikil muta'arrikina, daga wanda suka zo daga ƙarshe ƙarshe, allazina la yaqulu ala aqwalihim fid din, wanda ba a iya dogaro a kan maganganunsu a cikin addini, suka yi irin wannan shari'a ba ababen dogaro ba ne, zantutukansu ba za a dogara da su a cikin addini ba. Ya ce wa yukabbiru maddan sautahu bitakbir, yana mai kabbara, yana daga sautinsa da yin wannan kabbara din, ila sintai ashara harka, har zuwa jan madda guda 12.
Maimakon guda shida, madda 12 yake ja. Allahu Allahu akbar, zai ja sosai fa. Allah, ka ja madda su 12 maimakon mafi yawancin ta ja shida. To sai ya ce wa yukabbiru maddan sauta, yana mai kafara ya ɗaga sautinsa bi takbiri da wannan kafara ɗin ila sintai ashara harkati, zuwa harka 12, jan madda ɗin 12. Wa yastahdiru waqta idhin jami'u fara'id salati wa sunaniha wa mustahabbatiha wa hay'atiha. A wannan lokacin wai zai halartu da dukkanin farillan sallah da sunnoninta da mustahabbanta da yanayin sallah ɗin. A wannan kafara ɗin da yi wajen jan da ko Allah sai hararo farillan sallah da sunnoninta da mustahabbanta da yanayin sallah ɗin, wai duk kafin ya shiga wannan sallah. Abin da yasa yake yi kenan. Ila zuwa ƙarshe ya ce bid'an min al-qawli wa zura, ya ce wannan bid'a ne da kuma ƙirƙiro zance da aka yi ba a cikin addini ba, wanda baya cikin addini. Wa dalalan wa idlalan, bata ne kuma da batarwa. Wa buhtanan wa gururan, sannan an kirkiro wannan al'amari ne da kuma rudarwa, kamar yadda ya zo a cikin Asunan wal Mubtada'at shafi na 45, abin da Shukairi ya faɗa kenan. Wa hadha al-lahanu adda ila idkhal ziyadati al-mukhillat bil ma'ana. Yace irin wannan lahani yana kaiwa ga a shigar da wasu ƙararruka wanda suke canja ma'ana. Wa tadkhulul hamzatu ala Allah, sai wannan hamza din ta shiga a cikin Allahu akbar. Kamar misali ko fatudkhilul hamza ala Allahu akbar, sai ka shigar da hamza a cikin Allahu akbar, fa takunu Allahu akbar. Ka sa hamza ko sai kuma istifhami kenan. Allahu akbar, shin Allah mai girma ne? Saboda wannan hamza din da ka sa Allah, ka sa istifhami. Aw ala akbar, ko kuma ka sanya madda a akbar din, fata kuma akbar, ko bayan ka ce Allah, Allahu akbar, to sai ka ce shin Allah din ma mai girma ne? Shin can kuma kana shakka akan Allah din, Allah Allah ne na kuma akbar, shin mai girma ne shi Allah din? Ka sanya wannan madda. Aw ai kana lakum ahuwa akbaru, shi Allah mai girma ne ko tambaya kake. Wa kazalika idkalul maddi ba'da al-ba'i fi lafazi akbar, haka ma shigar da madda a cikin ba'un a lafazin akbar, fata kuma akbar, ko shi ma kaja duk wanda kuskure, ko a ɓangaren Allah ko ɓangaren akbar ko ɓangaren ƙarshen akbar, duk sai an kiyaye. Wannan shine ƙare-ƙaren da mala yake magana a talhinu wa tamhinu bit takbir wa taghayyirul ma'ana. Shine wannan lahani da kuma jan madda fiye da kima da canja ma'anar wannan kalmomin na asali. Kaga duk wannan kamar da muka faɗa sun canja ma'ana. Dole mu kiyaye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba ja. An gane ko lokaci yayi? Bari a ƙara saka magana. Ibn Abidin yake cewa i'lam anna al-madda in kana billahi, ka sani ita madda idan ta kasance a cikin Allah ne ka sanya madda, fa in ma fi awwalihi aw wasatihi aw akhirihi, ko dai ya kasance a farkonsa ko a tsakiyarsa ko a ƙarshensa ita madda ɗin. To sai ya bambance maka. Fa in kana fi awwalihi, idan ya kasance madda kayi ta ne a farkon, shine zai zanto Allah kamar yadda muka faɗa. Da ya ce lam yasir bihi shari'an, wannan mai shar'anta addini Allah madaukin sarki bai tabbatar da haka, bai so ba, Allah bai umarni da haka. Wa afsada sala, kuma wannan yana bata sallah, mutane ya kamata su fahimta.
Idan ka ce Allah, sallah tana ɓaci dalilin wannan sa madda a farko. Ba a shar'anta yin haka ba, sannan kuma in ka yi ma sallah ta lalace. Walau fi asna'iha, ko da kuwa a cikin wannan sallah din ne, lakin wala yakfuru, amma ba mutum baya kafurta in kana jahilan, idan ya zanto jahili ne, bai san ma'anar ma da ya faɗa ba, li'annahu jazim. An gane ko? Wala ala wani bai san ma me ya faɗa ba, bai san larabci ba, bai san ma cewa istifhami yake ko tambaya yake ba, to wannan ba za a ce mutum ya kafurta dalilin wannan ba, amma yana lalata sallah. Wal ikfaru lishakki fi madmunil jumla, ya ce shi wannan kafircin yana zantuwa ne a cikin shakka abin da wannan jumla ɗin ta kunsa. Idan mutum yana shakka ne, ko kamar yanzu mutum ya ce Allahu akbar, kana shakka Allah mai girma ne ko anya, wala sai mutum a ce ya kafirta. To shine abin da jumla ɗin ta kunsa. Wa in kana fi wasatihi, idan kuma maddar ta zamto a tsakiya ce, nan mun ji na farko Allah, to idan maddar ta zamto a tsakiya ne, fa in balaga hatta hadasa alifun saniya bainal lam wal ha, idan ya kai matuƙa wajen wannan ƙara madda ɗin a tsakiyar Allah, har ya kai da ya samar da wata lamun ta biyu maimakon lamun da take a sunan Allah, kamar misali ce Allah ko ba a farko ba Allah Allah, ya samar da wata lamun ta daban wacce babu ita, ya ƙara lamun ta biyu, wanda sai zamto kuri'a an karhanta hakan, makaruhi ne, ba a so kai haka. Ƙila an ce kuma wal muktaru annaha la tufsid, abin da yake zaɓin ra'ayin malamai, sallah ba ta lalacewa saboda wannan, walau bi ba'idi, ko da ko yana da nisa al'amarin wannan abin da ya faɗa da. An gane ko? Wa in kana fi akirihi, idan ya zamto kuma madda a ƙarshe ne a sunan Allah, mun ji na farko, mun ji na tsakiya, fa huwa khada, wanda shi ma kuskure ne, wala yufsidu aidan, shi ma baya lalata sallah. An gane ko? Shi misali Allahu Allahu akbar ko kuma Allah, madda da kai ta ƙarshe a sunan Allah, to shi ma wannan kuskure ne, baya lalata ma'ana, baya lalata sallah. Wa in kana al-maddu fi akbar, Ibn Abidin yake cewa idan madda ta zamto a cikin akbar ne, fa in kana fi awwalihi, idan ya zamto a farkon akbar din ne, shine akbar, wa huwa khada'un mufsidun, ya ce kuskure ne wanda yake lalata sallah shi ma. Wa in ta'ammadahu, idan mutum ya nufaci shi yana sane, kila yakfuru lishakki, wasu suka ce a'a, mutum yana kafurta in yana shakka ne, amma in can ya faɗa ba wai ya faɗa hakan yana sane, to sallah ce ta lalace, ba wai kafurta yi ba. Amma in ya faɗa hakan yana kokonto, yana shakka, to wannan sai ya sa mutum ya kafurta. Wakila la wala yanbaghi an yakhtalifa bi annahu la yasihu shuru'u bihi. Wasu masu a'a, la yanbaghi, bai kamata ba, an yakhtalifa bi annahu la yasihu, ma'ana la yasihu ashru'u bihi. Babu saɓani kasancewar bai inganta a yi riko da wannan al'amarin ba. Wa in kana fi wasatihi, idan ya zanto a tsakiyar wannan akbar din ne, shine akbar, afsada, yana lalata sallah, wala yasihu shuru'u, baya halatta a yi riko da wannan, a aikata wannan a wajen sallah, a gabatar da shi. Kaga wannan mun ji wasu lahani a talhin wa tawqit wajen kabbara, dole mu kiyaye abin da ya zo na addinin musulunci. Ba inda ya kamata a yi madda sai inda madda ta tabbata. Bai kamata ka zo da ƙari ko don ka gyara kiran sallah ko ka ƙawata kiran sallah kuma ka yi lahani ba. Dole ka kiyaye ƙa'idoji na tajwidi da kuma ƙa'idoji na larabci. Dole ka san me kake faɗa a cikin wannan kalmomi, ka san ma'anonin da kake faɗa. Allahu akbar, Allah ko shine akbar, mafi girma.
Ba za ka ce in ka zo ka ce akbar, kaga kana shakka, istifhami kenan. Kamar da hadisin can da yake a cikin Umdatul Ahkam, Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq ko da ya zo ya samu manzo Allah yana kwance a cutar ajali, tsananin rashin lafiya ta kama shi. Da ya shigo akwai aswaki a tare da Abdurrahman ɗanye, yana yin aswaki. To da haka sai kamar yana buƙatar aswaki. Nana Aisha sai ta fuskanci cewa aswakin yake buƙata. Sai ta ce a kuzuhu laka, ko in karɓo maka shine, kaga istifhami ne, a kuzuhu laka, ko ka ce a kuzuhu laka, inda hamza guda biyu ne. Wata ruwaya maza Allah yake cewa inni la akulu muttaki'an, ba na cin abinci a kishin gide ko a kwanci, haka maza Allah yake. Ko ka ce a akulu ko a akulu, duk larabci ne. Inni la akulu muttaki'an ko inni la akulu, ko shi ne abin da yake na larabci. Kana sanya wannan madda din ya canja ma'ana. Saboda haka sai an kiyaye wannan lahani da aka kawo a cikin wannan lokaci yayi ko za mu ci gaba kuskure na biyar insha Allah idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya, ka dace da mu. A shari da musiba da kashe mutane da rashin tsaro Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana kuncin rayuwa da musiba, Allah ka yaye rashin tarbiyya da kuma lalacewar tarbiyya da wasu mutane ko kuma wasu matasa suke ciki, Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah ka dawo da su hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da mu, ka sa mu cika da imani, ƙarshen hukumin ya zamto aljanna baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗunsu, ka sauƙaƙa musu, ka yaye musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.